To jama'a, ga amsar takardar da aka ce an tara 'yan jarida aka bayas, wacce ake ta yamaɗiɗi da ita a kafafen sadarwa, musamman a kafar yanar gizo. Wannan takarda da ake cewa wata alƙaliya ta kai ajiyar kuɗi a hukumar DSS, wato wadda take cewa wai an bata kuɗi don toshiyar baki. Kayya, wannan magana ko da mi ta yi kama? Ga ɗaya daga cikin hadiman gwamna Masari wanda suke rajin kare mutuncin mai girma gwamnan jihar Katsina, wato Right Honorable Aminu Bello Masari, wanda aka fi sani da Alhaji Sabo Musa Hassan, wanda SA ne, ko kuma in ce wanda mai ba gwamna shawara ne akan ajiye komi a muhallinsa, wanda aka fi sani da cewa SA Restoration Project. Ga yadda firar ta kasance da Alhaji Sabo Musa Hassan da kuma 'yan jarida.
A'udhu billah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Alhamdulillah. Na ji daɗi cikin farkon maganar ka abin da ka ce zargi. To zargi ko da mun ai kullum ɗan adam, musamman wanda ba ka so ko kake adawa da shi, kullum cikin zargin shi kake. Don haka tun da ka ambaci zargi, to za mu kira shi a zargi ɗin. So ni abin da zan iya cewa shine, tun da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba wa Gwamna Aminu Bello Masari wannan kujera ta gwamna, yake fuskantar wasu abubuwa adawa daga jam'iyyar adawa ta PDP da kuma wasu daga cikin waɗanda ke cikin jam'iyyar APC ma, waɗanda su ba su da sha'awar shi, ba su ƙaunar shi, ba su so ya hau bisa wannan kujera. To amma ina mamaki ƙwarai a ce musulmi shi zai riƙa irin wannan. Domin matuƙar Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mutum abu, to ka ƙaddara Allah ne ya ƙaddara, kuma ba ka iya hana. Tunda Alƙur'ani ya faɗi, shi Allah shi ke ba da mulki ga wanda ya so, ya ƙwace a wanda ya so, a lokacin da ya so. Ya ba Aminu Bello Masari, ba ɗan kowa ba, ya je har ma ya yi aikin gwamnati, ya yi kwamishina, ya je majalisar tarayya, ya yi speaker mutum na huɗu a Najeriya, ya yi gwamna shekara 4, yanzu gashi an sake zaɓen shekara na huɗu. Ni ina ga babu abin da Allah bai mashi ba. So waɗanda ke adawa, don ba za mu kira adawa ta siyasa ba, adawa ta ƙiyayya, ya kamata su ɗaga haka. Ai dai shekara 4 aka zaɓe shi ko?
To amma
Ba sai an ƙirƙiro ba sai an ƙirƙiro wasu abubuwan da babu su ba. So wannan zargi da kake ta magana, wannan ai zargi ka kira shi, ko ba gaskiya ba ne.
To amma baka ganin suna da rasidi wanda yake daga hukumar DSS, baka ganin hakan ya nuna akwai ƙanshin gaskiya a magane?
To wannan shine karon farko da aka faɗa mana cewa hukumar DSS tana da rasidi. Ba abin da take saidawa, ba kuma wani abu take na kasuwanci ba. So ba ta da alaƙa da rasidi. Rasidi an je an gwada cewar an ba da kuɗi safe keeping, a ajiye a me. Sa'ilin nan ka dibi abin da ku takardar da kuke zargi ko ku ake zargi wanda aka karanta muku. Ita tana zargi akan cewar wai a wannan Court of Appeal ake so a ba wa cin hanci saboda shari'ar da ta rage da za su yi. Waccan takarda kuma ana maganar alƙalin da an riga an yi hukunci a waccan kotun ta wuce. To wannan maganar ƙarya ce da propaganda. Kuma idan ita alƙalin, in ita ta bashi wannan rasidi ɗin, ai ta fi shi sanin menene shari'a, mai shari'a ta tanada akan irin waɗannan.
Ku biya mu ku gani don yadda za ta kasance. To jama'a, muna fatan dai Allah Ta'ala ya yayyafa ma wannan lamari ruwa, su kuma masu yamaɗiɗi su ji tsoron Allah su bari, su gane cewa komi Subhanahu wa Ta'ala ya nufa, to fa shi kenan ba makawa.
Ne shi wanda ya rubuta takardar can bai rubuta sunan shi ba. Wanda ya bata cin hanci, in an bada cin hanci ina ake kai kuɗi? Za a kai ICPC ko EFCC. Waɗannan wurare ko 'yan sanda ko police station ta kusa da kai, kana iya zuwa kai tendering ɗin abin da aka baka, ka faɗi wanda ya baka da kuma shaidu, ba da ka ba. Saboda haka wannan press conference yana magana biyu a kan menene, akan abu ɗaya. Nan abin da aka ce wannan bribe da aka ba da shine wanda ya shafi ita waccan alƙaliyar wadda ta ce ita ta soke zaɓen gwamna, wanda an riga an gama da waccan shari'a ɗin, an yi hukunci, yanzu an tafi appeal. Ana cewa ana ƙoƙarin wai a ba da cin hanci a Court of Appeal. Sa'ilin nan ni abin da yake ban mamaki, yake ɗaure mun kai, yanzu sai hukumar DSS Sai ta kira wannan mutumin, sai ta bashi rasidi, ta ce zai kai press. Ita dan me ba za ta yi ba? Duk wanda hukumar DSS ta kama ƙasar nan, in akwai buƙatar ta faɗa wa 'yan Najeriya, ita ke tana da PRO, ita ke press conference ta faɗa. Sa'ilin nan ita kuma wacce matar alƙali ce, ta san yadda ake yi. Ana rubuta petition, ta rubuta petition, ta yi abin ga ƙara. Babu ƙashin gaskiya cikin wannan abin, propaganda ce kuma za su yi su bari. Allah dai shi yake bada mulki, ya ba wa Masari. So ni abin ma yana bani kunya. Wani abin idan mutum ya yi, sai ka ɗauka kamar bai ma san me yake yi ba. Wannan shine. So wannan takarda da press conference da aka kira ku hayaniya ce. Kafin wannan wanda ya yi, ai yayi su, yayi akan wasu, ba ma akan Masari ba. Abubuwa da yawa an yi su, har yanzu ba wanda aka yi proving. Saboda haka Masari, gwamna Aminu Bello Masari bai ba kowa cin hanci ba, babu kuma inda ya kai cin hanci. In kuma akwai wanda yake zargi ya ba shi cin hanci, ya kawo shaidu kowane ne, kuma ai ya san inda ya kamata da kuma ta ki kawo wannan. Ita alƙaliyar sai da aka gama hukuncin har an tafi wata kotu. Ai da shi za ta yi amfani yadda ta so ta soke zaɓen. Wannan kaɗai za ta gwada ma duniya, sai ta ce an soke zaɓen.
Yanzu Akwai waɗanda kuke takaddama da su a ɓangaren APC, akwai wanda kuke zargi dangane da wannan abu da kace, tunda kamar ingizawa ne?
Ya ba a gwada ba. Ni na faɗa maka, adawar da Aminu Bello Masari yake ba da NPDP kaɗai ba ne. Adawar NPDP ma tana da sauƙi, saboda rasa mulki ne da suka yi, suna tunanin ba tunani, ai ba su ma tunanin cewar wannan kujerar amshe a bawa jam'iyyar PDP. A'a, wasu ne da ke cikin jam'iyyar APC wanda suke ga su ma 'yan gata ne a jam'iyyar APC, wanda suke ga za su iya kawo Masari cikas a rayuwar shi. Saboda haka su ne suka sha alwashin ta kokaka sai sun raba shi da wannan kujerar. Ka kalli abin bakin ciki, abin mamaki, wai a ce wai an je kotu ta tribunal, gwamnan jiha, a ce wai ana takaddama akan wai ga wata takardarsa an rubuta Aminu Bello, wannan an rubuta Aminu Bello Masari, wai har ya zama abin da aka je kotu, wai kotu ta rushe zaɓe saboda wannan. Masari garinsu ne. Akwai mutum duk wanda ke garinsu, in ka ga dama za ka iya rubuta sunanka kaɗai, kana iya haɗa da garinku. Ba haka ba ne?
To ciyaman, waɗannan wanda kuke zargi, tunda kun ce naku ne na APC, ba ku kore su ne ku huta da wannan abubuwa da suke muku?
Ai idan ka san menene sululka Hausa ne To su waɗannan mutanen ai sun kasa fitowa fili.
Sun muka san.
Idan suna so a yi rigimar, ai fili za su fito. Amma ka koma kana cuso fitina, kana cuto ƙazafi da sharri, wannan ba zai fito ku komai ba. Aminu Bello Masari dai shine gwamnan jihar Katsina. Abinda ba ku so yayi, yayi. Sa'ilin nan mutumin nan ba ɓarawo ba ne. In ku kuka samu wannan damar, da yanzu jihar Katsina ba a san halin take ciki ba. Abinda kuke so, in kun isa ku gwada mana, shine ku zo ku ce shekara 4 nan da yi ga rashin gaskiyar da yi. Ku da an san abubuwan da kuke yi, kuma abin baƙin ciki a menene sai ku rasa ma wanda za ku sa ya zo ya press conference. To ku ku sanya daga cikin ku mana. Saboda haka ina so in faɗa ma duniya, idan hukumar DSS ita ta ba da wannan rasidin, to ita za ta zo ta fito ta faɗi. Kuma hukumar DSS ya kamata ta faɗi kafin a yanke wancan hukuncin, tunda an ce ana zargin wannan ba abin ga cin hanci akan wancan hukunci ne da tunan an riga an yi shi, wannan kuma ana zargi kuma akan wanda ake tafi ga. So bas an yi wancan hukunci, sun ga ba su yi nasara ba, yanzu kuma so suke su kirkiro wani abun. In Allah ya yarda, babu inda za su yi nasara akan irin wannan abun. Masari da shi da gwamnatinsa ba wanda suka ba cin hanci, don ba su da laifin da za su ba da cin hanci. Zaɓe dai an yi, Aminu Bello Masari ya ci zaɓe. A Najeriya ba inda aka yi zaɓe ba a yi tashin hankali ba irin Katsina. A Najeriya ba inda aka ba wa Buhari da shi kansa gwamnan ƙuri'a irin Katsina, in ka auna da population na kowace jiha. Sa'ilin nan babu inda aka hana wani ya yi zaɓe ko aka ci mutuncin wani, aka zo aka sanar da zaɓen nan ya ci, wani ya zo ya ce ya yi ƙara, kuma ƙarar ya yi bai yi nasara ba, sannan zai zo ya bullo da wata hanyar. Mai gaskiya shine zai bada cin hanci. Wanda bai ci zaɓe ba yana so a ƙwace kujera a bashi, ai shine daidai da ya bada cin hanci. Ai ya kamata 'yan Najeriya ai suna da ilimi. Wannan takarda ɗin ya kamata ma mu ɗauki mataki a kanta, kuma ba za mu ƙyale ba, za mu ɗauki mataki a kanta.
To sai mu ce Allah ta'ala ya fishe mu tsaka mai wuya, ya raba mu da 'yan gaban goshi, ya raba mu da 'yan gaɗar baɗaɗanɗa masu ganin cewa su sun fi kowa iyawa, ya kuma raba mu da 'yan zaruruga, ya kuma raba mu da 'yan bana na iya masu ganin cewa kowa bai iya ba sai dai su ɗai.